A shekarar bara, tunda muna sabon shekara, shekara 2022, mun zo a wannan zaure muka sanar da kai abubuwa dama da ya kamata ka sani, musamman irin tafiye-tafiyen da ya yi akan abin da ake kira national assignment daga nan gida jihar Zamfara zuwa ƙasar Lagos, wanda shugaban Muhammadu Buhari ya sa shi a cikin waɗanda za su yi wannan aiki, wanda kuma a lokacin da yake wancan aiki, lokacin da wasu abubuwa suka taso a gida jihar Zamfara, musamman akan wannan hukuma da ke shugabanta a wannan lokaci ta zakka da waƙafi. Ya ba mu bayanai, irin bayanai waɗanda ya tabbatar da cewa da wani abu zai sake tasowa ya sake faɗa mutane keke da keke duka irin wani rubutu ko takarda da aka ajiye aka taskace a wannan hukuma a tsawon zamansa a wurin, to shi ma yana da irin ta, kuma yana tabbacin cewa duk abin da ya yi shi ne akan daidai da kuma irin abin da ya kamata mutane su iya sani gwargwado a matsayinsu na al'umma waɗanda ake mulka ko kuma ake wakilta. Farfesa, muna maka barkar zuwa a wannan lokaci.
Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin kwana biyun nan abubuwa sun taso na siyasa wanda kowa ya riga ya ga cewa dai tahuwan nan da aka yi dai zuwa jam'iyyar APC ba da kai aka zo ba, kana jam'iyyar PDP kuma kana babban matsayi a kai. Lokacin da ake bada amsoshi, wasu sun fahimci cewa amsoshin da aka ga bayarwa suna da alaƙa da ɗauke mutane hankali daga inda ake sa ran su a bada amsa zuwa wani wuri daban. Sai aka kuma kamar ana so a tura waɗansu maganganu zuwa gare ka kai tsaye domin ya zamanto ka zama wani mutum wanda za ka tambayoyi akan ɗabi'unsa ko kuma wasu abubuwa da ya na almundahana, musamman a zaman ka lokacin da wannan gwamnati ta fara aka baka wannan hukuma ka riƙa ta ta zakka da waƙafi. Na san kana sane da irin waɗannan abubuwa, wataƙila kuma ma za mu so da kanka ka ba da amsa game da su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah, abu na farko da zan ce, akwai wasu lalurori ne ga wannan gwamnati ta ainihin mai girma gwamna, ainihin wato Bello Matawalle. Daga cikin lalurarta ta tafiyar siyasa, wato bata shirya mata yi siyasa ta jama'a ba, ta yi marketing kanta positively.
Kanta.
Eh. Wato kaga ga harkar kasuwanci akwai positive marketing strategy wanda mutum zai dage ya bi hanyoyi na gaskiya ya tallata kanshi. Akwai negative wanda mutum zai ga ba zai iya yin abun ƙwarai da zai tallata kanshi ba, sai dai yi tunanin zai iya ainihin tallata kanshi ta yi ma wasu ainihin wato a suka ko illa. Tallata kanta ba. To don haka sai ya zan cewa daga cikin abubuwan da take amfani da shi shine ainihin wato ɓata ma jama'a suna. Kamar yanzu daga cikin abun da ya shahara, akwai abun da ya gudana ga 'yan majalisu guda biyu waɗanda aka ce suna tare da ɓarayi, wanda gwamna ne da kanshi ya ce wallahi zan yi muku ƙazafi. To akwai irin wannan lalura. Sannan lalura ta biyu, gaskiya sai in ce mai girma gwamna bai kewaye kanshi da masu ilimi ba, masu nuhin alkhairi. Jahilai ne suka kewaye shi waɗanda fadanci ɗaya suka yi. Kamar yanzu misali wanda ya zama shugaban ma'aikata yanzu kuma yake sakataren gwamnati na jihar Zamfara, Kabiru Balarabe, to ba zan ji shakka in haɗa ma kowa bai san komi ba, ko da ya karatu kowa ya san ba mai basira ba ne, sannan fadanci shi ya koya. To su ne jagorori waɗanda ya kamata su aza gwamna ga hanya. Na taɓa petition a baya game da shi akan cewa ya yaudari gwamna, bai faɗa mai abin da ya dace ba. Yanzu misali daga cikin cece kucen da aka yi, inda za ka fahimci duka harkar ta jahilci ce. Mu a cikin dokar hukumar zakka da waƙafi an ambata ga sashen da ya ambaci wato abin da zaɓaɓɓen abun nan, wato ciyaman nazartarwa, shugaba nazartarwa yake iya yi a ainihin wato ta ɓangaren kuɗi. Wanda an ambata cewa project da zai yi to kai ya wuce miliyan 5. Sannan sauran expenditure da zai yi in ba project ba ne, shi ko kada ya wuce miliyan 3. To don haka dukkan abun da chairman zai yi wanda ya wuce waɗanga kuɗaɗe, to sai da ainihin board. To kaga wani ya zo ya ce ka ci miliyan 80 ko ka ci miliyan 350, kaga tsantsar ƙarya ce da jahilci. Daga cikin misalin da zan bada, wanda ya yi wannan ya koya cikin abubuwan da ya faɗa wanda duk ɗan jihar Zamfara ya san ƙarya ne, ya ce gwamnatin Abdulaziz Yari ta kore ni.
Kowa ya san ni na aje aiki gwamnatin Abdulaziz Yari. Ya ce haka gwamnatin Bello Matawalle board members sun kore ni, wanda kowa ya san rosa gwamnati aka yi. Ba Jabaka an ka ce yana da wani laihi an ka ce an sauke shi ba kan wannan. To kaga irin waɗannan zahiri mutanen jihar Zamfara za su iya tuna su san cewa abun nan ba haka yake ba. Sannan wannan da yake magana, kaga magana cewa na kashe miliyan 80 ko miliyan ainihin 350, wannan ba haka yake ba, ba yiwuwa. Domin abun da ke nan, dukkan abun da ya wuce waɗannan kuɗaɗe sai da board members. So kuma board members ɗin nan suna nan tare da hukumar nan yanzu haka. Sannan idan an kashe wani abu wanda ya zan cikin spending limit ɗina, abun da doka ta yadda in kashe da wanda doka ta ce sai da su, to committees ne kuma duk suna ciki. Za ka samu committees ɗin nan akwai board members, akwai ma'aikata. Wani lokaci za ka samu mahi yawa kuma ba ma abun da muka yi ba tare da mun samu majalisar malamai ba, wanda malaman da muke sanyawa ciki, to malaman nan mutum ya san ƙarya ne a ce ana iya juyar da su kan harkar rashin gaskiya. Suna nan da ransu, duk abin da muka yi sai mun jawo su ciki. To don haka waɗannan abubuwa duka ainihin mun yi abubuwan mu kan tsari na doka, kuma muna da takaddu waɗanda ya zancewa tabbatattu. Amma su suna tunanin ana iya, tunda gwamnati na da kafa wadda za a iya yekuwa a faɗi wani abu zama guda, suna tunanin za a iya ɓata maka suna da shi. Masalan, kamar daga cikin abun da ake ta zuwa ana cewa game da aiki na Maradun, cewa ainihin aikin suna cewa miliyan 80. Kaga saboda aiki ne na jahilci, maimakon su koma ma abunda board ta ba da approval wanda ba mu iya wuce shi, to sai su gano ko menene aikin nan. Abinda gwamna ya ba da approval kwata-kwata miliyan 350. Sannan miliyan 350 ɗin nan da ya ba da approval na aikin nan, to kuma lokacin yana ma ba da approval, kowa ya san kaya sun ka cilla. Amma dai ba mu mun ka ce muna so a ainihin sake duba abun nan ba. To cikin shi ne board ta diba, aka ce ainihin za mu yi aiki na plaza akan kuɗi kaza, za mu yi aiki ainihin na gidaje akan kuɗi kaza. To bisa ga haka ya kasance cewa aka ba da dama cewa za mu fara aiki na plaza, mu kai tsawon gina shi kamin a yi decking, akan kuɗi miliyan 52 da dubu ɗari biyu da tis'in da biyu da naira 500. Wannan shi abin da board ta amince. To kuma aka zo misali aka azo aikin nan tun daga gina ta foundation, ba abun da ban gwada ma gwamna ba. Ginan nan misali ita kanta, saboda wurin nan cikin rami yake, gina ɗai in an ka shiga sai an sa tsani ka hito da irin abun da an ka aza. Sannan cikin kaya sun tashi, mun ka kai tsawon ginat na abun da board ya ce a yi. Kuma board members ɗin ga su a kwamitin da su da ma'aikata, tun da an ka fara aiki ni ban taka wurin nan ba. Don haka report su an da report misali, su na kawo report. Aka kai tsawon gina. Sannan ka ji wani abun al'ajabi kuma, ko da muka sauka, kaga mun kai abun da an ka ce mai da waɗannan kuɗi. To mun bar buhun siminti 328, mun bar katako, mun bar duci, mun bar rodi, mun bar yashi. Kuma garin gwamna na aka aikin, amma saboda bai san ciwon kanshi ba, kuma waɗanda a tare da gwamnatin duk gaba ɗaya ba su san ciwon kansu ba, 'yan Maradun suka kasa ainihin mai da hankali aikin nan a ƙara gaba. Yanzu in ka waiwaya an sace waɗannan abubuwa ɗin. Ba siminti buhu 328 yana nan cikin hand over note ɗinmu, da duci da yashi da ƙarfe su mun ka bari na ainihin ci gaban wannan aiki. To don haka wannan abu misali sai na ɗauki sakarcin mutanen Maradun ne waɗanda a tare da gwamnati. Kaga nan mutanen Mafara ka ban sha'awa na cewa ainihin sun san ciwon kansu. Don haka ni na son kai identifying ɗina da Mafara bisa ga Maradun. Ni ɗan Mafara ne. To in ka dawo wannan aiki misali, Na miliyan 350 shine mai jawabi yaka cewa wai na sace miliyan 350. To mu misali ga hukumar zakka, to muna da record na cewa taimakon ta mun kai. Domin mi? Tun da nake hukumar zakka, finance bata taba ba da kwabo ba.
A matsayin albashi?
A'a, abun da ya kamata ta riƙa remitting, tana deductions, percentage da an ka ce ta bayas bata taba baya ba. Akwai bodies waɗanda ba su taba ba da kwabo ba da dama. UBE ɗaya ce ya zancewa take badawa, amma mun yi ta ƙoƙari na nemo ainihin wato agaji a waje, wanda da waɗannan abubuwan muka yi ta ƙara harhaɗawa, ya zancewa muka yi abubuwan da muka yi. Tallafi da muke badawa a lokacin, kowa ya san faɗin jihar ga, ainihin duk wata ana kiran mutane mu bada su. An san mun ba da horo na sana'o'i ga mata, kayan da suka yi har yanzu suna nan jibge cikin hukumar zakka da wakafi. Mun ba da tallafi na koyar da sana'a ga samari. Duka ainihin waɗannan abubuwa akwai shaida, ku 'yan jarida kuma ainihin shaida ne game da wannan. To bisa ga ainihin wato waɗannan abubuwa, idan ka duba misali, ni zahirin waɗanda ka faɗa da ni, waɗanda ka ji suna yaɗa waɗannan abubuwan, kaga misali daga ciki akwai shi speaker na house. Speaker ina da shaida yana ya ta aikowa a bashi kuɗin hukuma. Ina da shaidar transfers da na yi mashi. Ina da shaidar waɗanda na ƙi bashi na hukuma, sai dai in ya matsa in bashi nawa. To irin waɗannan abubuwan su ne ainihin suka yi masu ciwo, ka gane? Sannan ni na kahe na ce ga doka ni a signatory, don ban yadda ana mu'amalar kuɗi inda nake ba, ban san abin da aka yi ba. To kaga cikin abin da nake jin tausayi ga wanda a shugaba yanzu, shi yanzu ga ya ga doka shi a signatory, amma ba shi ka signing ba. Don haka da ya san badakalar da annan, ina faɗa maka da yanzu ya tsere da kaihin ƙafashi. Domin misali, ko da na ba hukumar zakka da waƙafi, na ban miliyan 152 su na bari a hukumar zakka. To ina faɗa maka, banda miliyan 152 da na bari, sun samu wajen miliyan 120. To amma ga halin yanzu ina tabbata maka nau'an nan in ka haɗa da 152 ga 120, ka ga wajen 272 ko? To ina tabbata maka ga yanzu sun kashe abin da ya kai ainihin miliyan 200 da wajen goma sha wani abu. Sannan babu wani project da aka yi. Sannan mutane misali ba su ga irin abin da sun gani na wanda muka yi faɗin jiha ba. To kaga misali ga wani ya yi tunanin wai zai iya ɓata sunan Jabaka da irin wannan, ba zai iya ba. Sannan ni ban yi wasu projects ba, duk da kaya da aka kawo wa wurin nan, wanda ya zan cewa hukumar nan tun da an kai ta tsawon shekara 20 ita ka sau kayayyakin da take rabawa na tallafi. To zaman mu wurin, tun da muke wurin nan, mai daraja gwamna shi ka kawo kaya. Kaga ainihin ko ga wannan misali, ni ba wanda ka tunanin cewa shi kuma mai daraja gwamna, saboda mi bai yadda ya siyasa ta gaskiya ba, ni kuma yana gani na threat. In aka kai mashi irin wannan sai Ya yawa sai ya riƙa shi, ya ga cewa za a iya aiki da shi a kaina.
Barazana.
Wanda wannan al'amari to ni na san shirme ne suka yi, kuma ni shirye nake da duk abin da ainihin suka hangen suna iya su kulla. Ba ni da tsoro, ba ni da fargaba, don na san abin da na yi.
Akwai maganganun cewa da
Misali, duk abin da muka yi, bayan da misali committees ne na yi, bayan misali da sa hannun board members, sannan mun yi amfani na gaskiya da ma'aikatan kuɗi. Duk abin da aka yi misali an yi auditing nashi, ya zan cewa auditors sun sa mashi hannu, sun tabbatar da gaske shi. In wani abu ne aka kawo, to ainihin akwai receipt ɗin shi, store ya yi receiving ɗin shi. Sannan in ya yi issuing out kuma ya yi issuing out misali, duk muna da records na waɗannan ga hannunmu. To kaga ta a'a wani misali zai iya ɗauko abu kawai ya watsa ya ce wai mun ɗauki abu kaza. Amma ni na ɗauki alƙawali zan faɗa ma jihar Zamfara Waɗanda ɓarayin ainihin jihar Zamfara cikin wannan gwamnati, zan iya gayan su, zan faɗe su da sunansu da abin da suka sata, sannan da in ƙaddarori suka sayi, da inda suka sayi ƙaddarorin suka ɓoye, da ainihin inda suka ɓoye kuɗaɗe, waɗanda suka tunanin ba mu da masaniyarsu. To ainihin duka a hankali, insha Allahu ta'ala, za mu tsokano su, za mu ainihin bayyana su. Daga cikin waɗanda suke a haukan wannan al'amari akwai Yusuf Alhassan Kanoma, wanda kowa ya san mutum ba mutum ba ne mai ethics ba, ba tarbiyya gare shi ba. Ni local government ɗinmu guda, saboda suna ganin ga siyasa misali ba su iya fuskanta ta, to sai suna ganin ya za su yi, sai dai su hito da hanyoyin da za su ɓata ni. Na yi petitions game da Yusuf Kanoma. Akwai lokacin da ni da board members, speaker da kanshi yaka ba mu hankuri akan wannan. Na yi petitions akan shi. To amma sai suna tunanin dai misali har wa yau suna iya amfani da irin wannan domin ainihin su ɓata mini suna. Ni kuma na san cewa da yardar Allah mutanen Zamfara sun san abin da muka yi, sun san abin da muka yi masu. Kwata-kwata zama na executive chairman a wurin nan wata 5 ne. Sannan ba abun da suka kewaye-kewaye gare shi shine sai aikin Maradun na gidansu gwamna, garinsu, saboda shi da 'yan Maradun ba su san ciwon kansu ba. Ga abun da mun ka bari, wanda mu limit ɗin da an ka ba da aikin nan shine mu kai tsawon gina. Mun kai tsawon gina, an sauke mu. Ga kayan aiki mun bari, amma an kasa ƙarawa gaba. Kuma yanzu in ka waiwaya babu su, wanda muna da hand over note abubuwan da muka bari su. Don haka wannan al'amari su suna abunsu ne a bisa ga nasu manuhohi, suna tunanin kawai za su iya ɓata mana suna, wanda mu kuma in sun faɗa to muna da tarin abin da za mu faɗa. Mun san waɗanda ɓarayin daga sama har ƙasa, ba wanda ba mu iya faɗi, insha Allahu ta'ala.
Akwai maganganu cewa ka yi amfani da kuɗaɗen ita wannan hukuma, sai ka koma kawai buga posta neman sanata na Zamfara Tsakiya. Me za ka ce game da wannan?
Ai kamin in buga posta, mai daraja gwamna shi ya fara buga postoci ya yi siyasa. In buga posta laihi ne, to su suka fara yi. Don haka ba buga posta an laihi ba. In suna tunanin cewa na yi amfani da kuɗin hukuma, sai a gwade shi inda na yi amfani da shi. Sannan ba hukumar zakka na fara siyasa ba. An kai ni hukumar zakka ainihin a wace shekara duka misali ban wuce shekara ɗaya ba. Har zama na board member, har zama na executive chairman, ban wuce shekara ɗaya ba. A 2015 na yi siyasa, na yi takarar ɗan majalisar tarayya, na yi fastoci, na yi alluna. To da kuɗin ainihin hukumar zakka ne ko Bello Matawalle ya bani? So kaga wannan abu misali irin tasu siyasa annan. Ni na saba takara, kuma da abuna na saba in yi takara. To saboda haka wannan ainihin shirme ne kawai nasu. Ba su iya su hana ni takara don ba laihi ba ne, in laihi ne su suka fara yi.
A asali wadda irin maganganu ne kuka yi lokacin da kuka kira manema labarai a jam'iyyar PDP wanda suka gani ya kamata a kau da hankalin mutane a muku irin waɗannan maganganu domin watakila ɓata muku rai?
E, sun hau maganganu dama na zage-zage wanda ba ni ba, har manya sun zaga. Irin misali kaga General Aliyu, me ya haɗa shi da siyasar Zamfara? To zuwa misali a zage shi ana danganta da insecurity da mining. To in yana mining gare shi haro mining, shi Bello Matawalle yana mining. Na ce a hankali zan haɗi kamfanin shi guda 10 daga mining cikin jihar Zamfara. Zan haɗi mutanen da ya gayyato suna mining. Mahadi Aliyu sun bayyana cewa ainihin shi ma wai za a bincike shi game da kuɗaɗe da ya kashe na cash allocation, wanda a taron da muka yi mun bayyana tiryan tiryan kuɗaɗen da ya kashe a abun da aka bashi ɗin. Ga abun da ya da shi, muna da shaida. Shi ko mai daraja gwamna cikin wannan lissahin shi ma mun haɗi an bashi wajen biliyan 31 da wani abu na wannan ɓangare wanda ba mu ga tasirinsu ba, wanda muna kira ga majalisar dokoki, idan aikin al'umma suka yi haƙiƙa, to muga sun kira mai daraja gwamna an bincike shi game da wannan da sauran wasu abubuwan da za mu kai report ɗin su rubuce. To kuma mun tabbata muna ƙara jaddada masu cewa Idan suna waɗannan abubuwa don su kawar da hankalinmu ga abin da a haƙiƙa na kiran da muka yi gare su na cewa su dawo su sa al'ummar jihar Zamfara gabansu, su yi abin da ya dace, to suna tunanin za su iya ɗauke hankalinmu da waɗannan ɓace-ɓace da zarge-zarge, to aikin banza ne suka yi, babu tasirin da zai yi insha Allahu ta'ala. Duk sanda suka zo da irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace, sun ƙara tona ma kansu asiri ne kawai.
To, Professor, muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma mai daraja gwamna, saboda mi bai yadda ya siyasa ta gaskiya ba, ni kuma yana gani na threat. In aka kai mashi irin wannan sai Yawa sai ya riƙa shi ya ga cewa za a iya aiki da shi a kaina.
Barazana.
Wanda wannan al'amari, to ni na san shirme ne suka yi, kuma ni shirye nake da duk abin da ainihin suka hangen suna iya su kulla. Ba ni da tsoro, ba ni da fargaba, don na san abin da na yi.
Akwai maganganun cewa da
Misali, duk abin da muka yi bayan da misali committees ne na yi, bayan misali da sa hannun board members, sannan mun yi amfani na gaskiya da ma'aikatan kuɗi. Duk abin da aka yi, misali an yi auditing nashi, ya zan cewa auditors sun sa mashi hannu, sun tabbatar da gaske shi. In wani abu ne aka kawo, to ainihin akwai receipt ɗin shi, store ya yi receiving ɗin shi, sannan in ya yi issuing out kuma ya yi issuing out misali. Duk muna da records na waɗannan ga hannunmu. To kaga ta a'a wani misali zai iya ɗauko abu kawai ya watsa ya ce wai mun ɗauki abu kaza. Amma ni na ɗauki alƙawali zan faɗa ma jihar Zamfara waɗanda ɓarayin ainihin jihar Zamfara cikin wannan gwamnati. Zan iya gayan su, zan faɗe su da sunansu da abin da suka sata. Sannan da in ƙaddarori suka sayi, da inda suka sayi ƙaddarorin suka ɓoye, da ainihin inda suka ɓoye kuɗaɗe, waɗanda suka tunanin ba mu da masaniyarsu. To ainihin duka a hankali insha Allahu ta'ala za mu tsokano su, za mu ainihin bayyana su. Daga cikin waɗanda suke a haukan wannan al'amari akwai Yusuf Alhassan Kanoma, wanda kowa ya san mutum ba mutum ba ne mai ethics ba, ba tarbiyya gare shi ba. Ni local government ɗinmu guda, saboda suna ganin ga siyasa misali ba su iya fuskanta ta, to sai suna ganin ya za su yi, sai dai su hito da hanyoyin da za su ɓata ni. Na yi petitions game da Yusuf Kanoma. Akwai lokacin da ni da board members, speaker da kanshi yaka ba mu hankuri akan wannan. Na yi petitions akan shi. To amma sai suna tunanin dai misali har wa yau suna iya amfani da irin wannan domin ainihin su ɓata mini suna. Ni kuma na san cewa da yardar Allah mutanen Zamfara sun san abin da muka yi. Sun san abin da muka yi masu. Kwata-kwata zama na executive chairman a wurin nan wata 5 ne. Sannan ba abun da suka kewaye-kewaye gare shi shine sai aikin Maradun na gidansu gwamna garinsu. Saboda shi da 'yan Maradun ba su san ciwon kansu ba. Ga abun da mun ka bari wanda mu limit ɗin da an ka ba da aikin nan shine mu kai tsawon gina. Mun kai tsawon gina, an sauke mu. Ga kayan aiki mun bari, amma an kasa ƙarawa gaba. Kuma yanzu in ka waiwaya babu su. Wanda muna da hand over note abubuwan da muka bari. Su don haka wannan al'amari su suna abunsu ne a bisa ga nasu manuhohi, suna tunanin kawai za su iya ɓata mana suna, wanda mu kuma in sun faɗa to muna da tarin abun da za mu faɗa. Mun san waɗanda ɓarayin daga sama har ƙasa, ba wanda ba mu iya faɗi. Insha Allahu ta'ala.
Akwai maganganu cewa ka yi amfani da kuɗaɗen ita wannan hukuma sai ka koma kawai buga posta neman sanata na Zamfara Tsakiya. Me za ka ce game da wannan?
Ai kamin in buga posta, mai daraja gwamna shi ya fara buga postoci ya yi siyasa. In buga posta laihi ne, to su suka fara yi. Don haka ba buga posta an laihi ba. In suna tunanin cewa na yi amfani da kuɗin hukuma, sai a gwade shi inda na yi amfani da shi. Sannan ba hukumar zakka na fara siyasa ba. An kai ni hukumar zakka ainihin a wace shekara duka misali ban wuce shekara ɗaya ba. Har zama na board member, har zama na executive chairman, ban wuce shekara ɗaya ba. A 2015 na yi siyasa, na yi takarar ɗan majalisar tarayya, na yi fastoci, na yi alluna. To da kuɗin ainihin hukumar zakka ne ko Bello Matawalle ya bani? So kaga Wannan abu misali irin tasu siyasa annan. Ni na saba takara, kuma da abuna na saba in yi takara. To saboda haka wannan ainihin shirme ne kawai nasu. Ba su iya su hana ni takara don ba laihi ba ne, in laihi ne su suka fara yi.
A asali wadda irin maganganu ne kuka yi lokacin da kuka kira manema labarai a jam'iyyar PDP wanda suka gani ya kamata a kau da hankalin mutane a muku irin waɗannan maganganu domin watakila ɓata muku rai?
E, sun hau maganganu dama na zage-zage wanda ba ni ba, har manya sun zaga. Irin misali kaga General Aliyu, me ya haɗa shi da siyasar Zamfara? To zuwa misali a zage shi ana danganta da insecurity da mining. To in yana mining gare shi haro mining, shi Bello Matawalle yana mining. Na ce a hankali zan haɗi kamfanin shi guda 10 daga mining cikin jihar Zamfara. Zan haɗi mutanen da ya gayyato suna mining. Mahadi Aliyu sun bayyana cewa ainihin shi ma wai za a bincike shi game da kuɗaɗe da ya kashe na cash allocation, wanda a taron da muka yi mun bayyana tiryan tiryan kuɗaɗen da ya kashe a abun da aka bashi ɗin. Ga abun da ya da shi muna da shaida. Shi ko mai daraja gwamna cikin wannan lissahin shi ma mun haɗi an bashi wajen biliyan 31 da wani abu na wannan ɓangare wanda ba mu ga tasirinsu ba, wanda muna kira ga majalisar dokoki idan aikin al'umma suka yi haƙiƙa, to mu ga sun kira mai daraja gwamna an bincike shi game da wannan da sauran wasu abubuwan da za mu kai report ɗin su rubuce. To kuma mun tabbata muna ƙara jaddada masu cewa idan suna waɗannan abubuwa don su kawar da hankalinmu ga abin da a haƙiƙa na kiran da muka yi gare su na cewa su dawo su sa al'ummar jihar Zamfara gabansu, su yi abin da ya dace, to suna tunanin za su iya ɗauke hankalinmu da waɗannan ɓace-ɓace da zarge-zarge, to aikin banza ne suka yi, babu tasirin da zai insha Allahu ta'ala. Duk sanda suka zo da irin waɗannan ƙarace-ƙarace sun ƙara tona ma kansu asiri ne kawai.
To Professor, muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.